Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 33. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Tsaye ta gan shi ya jingina da motar shi, ta ƙarasa kanta ƙasa, ta tsaya ta ba da tazara tsakaninsu. Kallonta kawai yake, ita ko bata yarda ta kalle shi ba. A hankali ya ce, "Me yake damun ki, Iman? Gaba ɗaya na ganki kamar ba a hayyacinki ba." Da sauri ta daga kai ta kirkiri murmushi ta ce, "A'a, ba komai fa, ya gida?" Ya ce, "Lafiya lau." Ta ce, "Gwaggo ta ce ka shigo ciki, ba kowa a falo." Ya ce, "No, ni ba zan shiga ba, kunyar ta nake ji yanzu." Murmushi Iman ta yi ta ce, "To akwai kujeru a compound ai, shi ma ba za ka shiga ba?" Ya shafa kansa yana murmushi ya ce, "Okay, mu je." Ita ta shiga gaba ya bi bayanta har suka shiga cikin compound ɗin. Sai da ta fara zama kan farin plastic chair sannan ya zauna shi ma yana kallonta. Ɗauke kai ta yi ganin kallon da yake mata, ya ce, "Amma ba dai kunya ta kike ci ba ko?" Murmushi ta ta ce, "Shi nake ji mana." ‘Yar dariya ya ce, "A'a, ki haƙuri, kar ki ji please." Ita dai bata ce komai ba. Bayan yan sakanni ya ce, "Kin san me, Iman?" Ta daga kai ta ɗan kalle shi cikin sanyin murya ya ce, "Ina so na ƙarashe ragowar rayuwata tare da ke." Iman ta sauke idon ta ƙasa ya ce, "Eh, an haife ni ne na girma a UK. Yawancin rayuwa ta duk can na yi ta, daga baya na dawo Najeriya gaba ɗaya. Lokaci guda ban san zan haɗu da mace 'yar Najeriya ina son rayuwa na na har abada da ita ba, sai a kan ki Iman. Budurwata ta baya da muka rabu farar fata ce, ita ma ba wani santa nake sosai ba sai wani lokacin. Amma na Najeriya friendship kaɗai ne tsakanina da 'yan mata, ni ban san me so ba, ban taɓa yadda da wata kalma ta so ba. Amma kuma 'yan watanni kaɗan da suka wuce, na ji na faɗa. Don Allah kar ki cutar da zuciyata Iman. Gaba ɗaya tana buƙatar ki." Iman ta murmushi a sanyaye ba ta dai ce komai ba ya ce, "Eh, ina ta magana tun ɗazu. Yanzu zuwa ranar da za ku fara WAEC na nan, but please me yasa ba za ki yi WAEC ɗin a SS2 ba?" Zaro ido ce ta kalle shi ya ce, "Eh mana, a SS2 suke WAEC da yawansu." Ta ce, "A'a, na fi son in SS3." Ya lumshe ido ya buɗe ya ce, "Shi kenan, shekara ɗaya fa mai zuwa insha Allah Iman." Iman ta kalle shi ta ce, "Eh." Ce, "To Allah ya kai mu da rai da lafiya." Ta ce, "Amin." Ya ce, "Ki min alƙawarin wani abu please." Iman ta shiru tana kallon sa ya ce, "Ki min alƙawarin ba za ki ci amanar soyayya ta a gare ki ba. Sannan kuma ni ma zan miki alƙawari ba zan taɓa barin ki ba ko da da wani irin dalili ne." Lokaci ɗaya jikin Iman ya sanyi ta ce, "Ai an riga an san ka gidanmu, so ba wani abu da za ka damu." Ya ce, "Da gaske an san ni, amma kuma ina tsoron waɗannan cousins ɗin naki." Da mamaki ta ce, "Cousins ɗina kuma?" Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Eh, kada su mun fin ƙarfi." Iman ta kasa daina masa kallon mamaki ta ce, "Su na ne, ba ma suna suke ba." Sadiq ya girgiza kai ya ce, "Na ga duk yanayin da suke nuna ranar nan da abbansu ya kira ni, musamman ma wannan farin a ciki." Iman gabanta ya shiga faɗuwa. Sadiq ya ce, "Maybe ba su gaya miki ba ne, amma wata rana kada su ce suna son ki, ki mance da alkawarinmu, kada ki min haka please Iman." Cike da damuwa ya faɗa haka Iman ta ji kamar ta fashe da kuka.
Ta ce, "Ni ka daina cewa haka, ba wanda ke so na cikinsu, duk yayyina ne. Wannan ai ba ma magana ba ce. Saboda ban gama secondary school ba ne." Ya ce, "To Allah ya sa haka. Amma ba sai kin mun kuka ba gimbiyata, kada dai ki manta." Iman ta ɓoye fuskar ta da hijabi, ya murmushi yana kallonta. Murya can ƙasa ƙasa ya ce, "Kin san inda zan kai ki kuwa? Honeymoon?" Kamar ya ce ta ƙara ɓoye fuskar ta da hijab. Cike da yadda da maganar tashi. Cike da shagwaba ta ce, "Ni dai ba na so." Ya yi dariyar shi mai daɗin sauraro ya ce, "To na bari baby, wani lokaci zan dawo za ki ga. Amma fa ba tare da kaka za mu. Tare da kaka za mu." Da sauri Iman ta buɗe fuskarta ta zaro ido ta ce, "A'a, ba inda za ta bi mu." Sadiq kam sai dariya ya ce, "Da gaske?" Ita kanta sai daga baya ta ji kunya ga abin da ta faɗa. Ta miƙe da sauri za ta wuce ciki, ya ce, "No please, ki tsaya, ki raka ni mana." Da ƙyar ta yarda ta raka shi gate tana ɓoye kanta. Ya juya yana kallon ta kafin ya ce komai. A hankali ta ce, "Thank you so much da ɗan kunnen da ka na gode sosai." Ya mata wani kallo ya ce, "Ba na son ki min godiya idan na baki abu, ba don ki gode ba ne na baki." Murmushi kawai ta yi bata ce komai ba. Nan suka yi sallama, ta ɗaga masa hannu ta koma cikin gidan. Washe gari gidan Gwaggo ya zamo ba masaka tsinke saboda 'yan uwa da abokan arziki. Duk gobe ne ɗaurin aure. Iman dai yana ɗaki duk ta takura. Ita dama haka Allah ya yi ta, ba ta sakewa cikin mutane. Babu yanda Halima ba ta yi da ita ba kan ta bi su gidan wata maƙociyarsu, ba don can za ta zauna har gobe saboda mutane, amma ta ƙi. Har ɗaki amma ta kawo mata abincin rana ganin ta ƙi fitowa. Gani yadda take a tsine a tsine, amma ta ce, "Ko dai za ki wuce gida ne? Ba na son matsala." Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a, kawai kai na ke min ciwo, amma idan na ci abinci zai sha magani." Amma ta taɓa baki ta fita ɗakin. Iman ta gama cin abincinta za ta gama cin abin da za ta ci a abincin, ta ɗau magani ta sha, miƙewa ta yi riƙe da filet ɗin ta fita don kai shi wajen wanke-wanke. Tunda ta fito falo ta ji numfashinta yana sarƙewa, ta dai dinga gyaran murya har ta fita compound. Hayaƙi ne cike gidan saboda wutar icen da aka hura. Ta riƙe numfashinta da sauri ta ƙarasa ta ajiye filet ɗin, ta juya za ta shiga falo, ta saki numfashin. Tari ta fara sosai ta durƙushe nan bakin ƙofa. Mutane suka taho kanta, nan asma ɗinta ya tashi, duk Gwaggo ta rikice tana salati. Ame ta wuce ɗaki da sauri don duba inhaler ɗinta a jaka. Anti da sauran mutanen wajen suka shigar da ita falo. Har Iman ta samu bacci ciki ɗakin Gwaggo bayan an rufe duk window ɗin. An kunna mata fanka, Halima ta shigo sanye da niƙaf a kan hijab ɗinta, ta durƙusa kusa da ita ta ce, "Sannu Iman." Buɗe ido ta yi amma ta kasa cewa komai. Ba kaɗan asman ya yi attacking ɗinta ba. Wannan lokacin ta sun yi niyyar tafiya asibiti sannan ya lafa. Kai kawai ta iya gyaɗa mata. Halima ta dinga kallonta cike da tausayi, can ta ce, "Sadiq ma ya kira har sau biyu. Bari in kira shi in ce ba ki da lafiya." Ita dai Iman bata ce komai ba. Halima ta kira shi, ya katse ya kira, ta ce, Ka kira ɗazu na sallah. Na taho gida yanzu na tarar ma Iman ɗin ba ta da lafiya." Ya ce, "Subhanallah, me ya same ta?" Halima ta rasa me za ta ce masa da farko dan bata san ko ya san Iman na da asma ba. Can ta ce, "Ga ta nan dai a kwance, barin bata." Miƙewa Iman ta yi da ƙyar ta karɓi wayar ta kai kunne cikin sanyin murya. Ta masa sallama. Cike da damuwa ya ce, "Me yake damun ki ne?" A hankali ta ce, "Na ji sauƙi." Ya ce, "Amma me yake damun ki? Dama baki da lafiya ne?"